Wata nasara da sojojin Nijar suka samu a wannan satin ya haɗa da sojojin Nijar ɗin sun kama buhunhunan kifi kusan 3,000 mallakar Boko Haram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan ya kuka zo wannan channel mai albarka na Ɗan Isa, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Rundunar sojin Jamhuriyar Nijar ta sanar da kama buhun kifi kusan 3,000 wanda ta ce mallakar ƙungiyar Boko Haram ne da ke amfani da kasuwancin kifi domin tara kuɗaɗen sayen makamai. Mayaƙan Boko Haram ɗin da suka addabi Najeriya, musamman arewa maso gabashin ƙasar, sun bazu zuwa ƙasashe maƙwabta, inda suka tilasta wa miliyoyin mutane barin gidajensu. Hukumomin Nijar sun jima suna kai ruwa rana da mayaƙan, inda suke ci gaba da bincike kan motsin mambobin ƙungiyar da kuma yadda suke assasa makamai. Al'amarin dai da ya dami ƙasar Nijar da kuma Najeriya da Kamaru da Chadi. Duk da dai cewa shugabanni sun yi iya ƙoƙarinsu wajen daƙile wannan hare-hare, sannan suna bi hanyoyin da mutanen nan suke samun kuɗi domin a ɓata shi kuma a hana su samun kuɗi. Domin sai sun samu kuɗi ne da su samu abincin da za su ci, kuma har su samu su dinga kai wa mutane hari. An tattoshe wannan hanyoyi, sai aka ga kuma 'yan Nijar su da kansu sun bazama suna yin farautar waɗannan munanan mutane da suke kai wa mutane hari. Wannan ce ta sa sojojin Nijar ɗin suka samu nasarar kama su, domin kuwa sun gano cewa a ƙarƙashin ƙasa a hukumar su ta leƙen asiri ta leƙo cewa waɗannan mayaƙa suna amfani da kifi domin su sayar su sai makamai kuma su sallami waɗanda suke musu aiki. Wannan dai aiki mummunan aiki ne wanda ya addabi mutane. Za ku ji cewa a nasu ɓangaren kuma shugaban sarkin Saudiya, wato mai jiran gado, Yarima mai jiran gado, ya sanar da duniya cewa ba za mu lamunci mayar da ƙasashen Larabawa filin yaƙi ba. Yarima mai jiran gado na Saudiyar kuma Firaministan ƙasar Muhammad bin Salman As-Saudi ya jaddada ƙudurinsa ga ƙasashen Larabawa na kawo ƙarshen duk wani yaƙi da ya addabi yankin Gabas ta Tsakiya. Muna tabbatarwa da ƙasashen kan cewa a gabashin da yammacin cewa ba za mu samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Ba za mu bar yankinmu ya koma wani filin yaƙi ba, in ji Yarima mai jiran gado yayin buɗe taron ƙungiyar ƙasashen Larabawa karo na 32. Yankin Larabawa ya gaji da rigingimu, ya ishe mu, mu tuna shekaru masu tsauri saboda rikice-rikice da yankinmu ya rayu a ciki. Mun gaji da rigingimu da kuma al'ummar yankinmu da suke shan fama, wanda dalilin haka ne ake ci gaba da kashe mu suka taɓarɓare, in ji Yarima. Yariman dai Muhammad bin Salman ya bayyana irin ƙarfin da ƙasashen Larabawa ke da shi, inda ya ce ƙasashen suna da ƙarfin al'adu da albarkatun ƙasa da za su iya amfani da su wajen samar da ci gaban yankunansu. Kar ku manta, kafin mu karkare labarin za ku ji cewa sojojin Nijar sun samu nasarar kama buhunhunan kifi mallakar Boko Haram wanda suka kai 3,000. Wannan dai nasara ce babba wacce ƙasar Nijar ta samu a ci gaba da yaƙi da take da Boko Haram.